أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على عين ذاتك الذي تفرع منه الجميع وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. Shehanai da ainihin malamai da sharifai, al'umma annabi baki ɗaya, muna yi muku sallama irin ta addinin musulunci, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan haka, yan uwa, gurguje yau ga mu ɗauke da sirruka masu girma, sirruka jalilai, sirrul jalilu. Sirri ne mai ban al'ajabi wajen samun dukiya da samun fatahi daga min indillahi. Sirri ne, ‘yan uwa, kada ainihin yi wasa da shi, domin wallahi duk wanda ya wannan, ya wato ɗauki wannan sirri ya amfani da shi, to zai mana fatan alkhairi da addu'a na alkhairi bi iznillahi ta'ala. ‘Yan uwa, kada wato a manta da danna liking na wannan bidiyo, sannan a mana sharing zuwa ga ‘yan uwa almajirai domin su amfana. Kuma in kai baƙon zuwa ne wannan channel, muna roƙon da ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, saboda duk lokacin da muka ɗaura wani bidiyo a ainihin sanar da kai. To bari mu je bayanin sirrukan a gurguje bi iznillahi ta'ala. Sirri na farko, sirri ne wato mai girma wajen samun kuɗi. Sirri ne babba wajen samun manyan kuɗaɗe bi iznillahi ta'ala, kuma masu yawan gaske. ‘Yan uwa, kada a yi wasa da wannan sirrin. Wallahi summa tallahi, wannan sirrukan da kuke ga muke kawowa, wasu za su ga wato muna ta kawo sirruka da ya danganci samun alkhairai, fatahi, buɗi, saboda rayuwa ne yanzu sai kana da kuɗi, sai kana da wato fatahi, za ka yi abubuwa da dama a rayuwanka bi iznillahi ta'ala. To shi yasa kuke ga muke ƙoƙari mu ga mun kawo wa'innan sirruka bi iznillahi ta'ala. To kafin nan, ‘yan uwa, ko da yake bari mu shiga dai kawai bayanin sirrukan, daga baya mun kammala ma yi maganan da za mu yi insha Allahu. Sirrin yanda yake shi ne, ana rubuta wannan hatimi da ake gani, wannan hatimi insha Allahu ta'ala, wannan hatimi musallasi. To ana rubuta shi wannan hatimi akan wato ƙasa mai tsarki, sannan kuma za ka sake rubuta shi a wato kan takarda, sai ka yi laya da muradinka a tsakiyan haƙuri na Allahu nan da ake kallo insha Allahu. To za ka saka muradinka a ciki, ko nawa ne, ko kuma suna da yawa ma, duka a ciki za ka ainihin saka. Sannan za ka wato na takardan sai ka yi laya, sai ka ɗaura a bakin ƙofan gidanka, ko kuma ka ɗaura a kan casbinka na wurdi wanda kullum yana nan a ɗaki da za ka na tasbihi da shi insha Allahu. Ko kuma za ka iya wato ɗaura shi wato ko a ƙofan ɗakinka, amma in dai gidanka ne kai kaɗai, kawai ka ɗaura a ƙofan gidanka bi iznillahi ta'ala. Sannan idan ka ɗaura, kullum za ka yi wa'innan auradun zuwa kwana 3, zuwa kwana 3 ne. Salasati ayyamin, kowane irin buƙata ne zai biya, in manyan kuɗi ne, in ƙanana ne, in wani buƙata ne na daban, musamman ma dai kuɗin, ko kuma abin da ya danganci haka insha Allahu ta'ala. To yanda wato bayanin wuridin yake shine, za ka yi wuridin ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu ƙafa 1465. Ƙafa 1465. Sannan kuma sai ka zo karanta wannan sunan rauhanin, ajib ya hamta shaya'ilu, ajib ya hamta shaya'ilu wal jinnu hamta shaɗishu, ƙafa 100.
Ajib ya hamtasha ya ilu wal jinnu hamtasha ɗishu, ƙafa 100. Sannan sai ka zo ka yi wuridin ahaɗamu sakaku hala'u yasu, ahaɗamu sakaku hala'u yasu, ahaɗamu sakaku hala'u yasu. To za ka yi wuridinsa wato ƙafa 6,600 da wato 66, 6,666. To wallahi summa tallahi ba zan dai ce komai ba, duk wanda Allah ya bawa iko ya jarraba wannan sirrin zai mana addu'a na alkhairi biiznillahi ta'ala. Sai kuma sirri na gaba da za mu ainihin bayar, shi ma sirri ne mai girma. Eh, sirri ne mai girma wajen biyan kowane irin buƙatu da kake da shi, ko sun kai dubu ne, kowane irin buƙata biiznillahi ta'ala. Ko ma ko kuɗi kake so a gare ka, ko tufafi, ko wato bawa, wato abin da dai zai na amfanan ka insha Allahu, ko bawa, ko nama kake so, ko abinci, kowane irin buƙata kawai da wannan sirrin zai biya biiznillahi ta'ala. Shi kuma sirri ne da ake yin shi rana ɗaya kawai, kana yi ka jira buƙatanka. Eh, ka jira kawai, ka yi yaƙini, ka jira buƙatanka zai zo. Eh, kuma mujarrabi ne. Ma'anan mujarrabi na sai uwa almajirai sun fahimta, an jarraba kuma an ga haka ne kowane irin buƙata biiznillahi ta'ala. To yanda sirrin yake shine, wato ana karanta bismillahir rahmanir rahim, tabbat yada abi lahabin wa tabba, ma agna anhu maluhu wa ma kasaba, sayasla naran zata lahab, wa imra'atuhu hammalatul hadabi, fi jidiha hablum min masad. Shi ake wuridinsa, ana wuridinsa ƙafa 3,333, 3,333, adadin jaljalu kenan, 3,333. Sannan shi kuma wannan hatimi da ake gani, gashi nan za a ga wannan hatimi da ake kallo, to ana rubuta hatimin ne akan allo, kamar misali wato allon ƙarfe. Eh, ana rubuta hatimin akan allon ƙarfe, sai a saka buƙata a cikin hatimin a tsakiyar nan. Za a saka buƙatan, sunan buƙatanka a tsakiya. Lalle sunan buƙatanka a tsakiya. Sannan sai ka ɗaura shi wato a ko ka sa allon a cikin rana inda rana, zafin rana zai na dukan shi, kai kuma kana ɗaki kana wuridin, ko kuma ka ɗaura a saman ɗaki yanda zafin rana zai na kai masa, kai kuma kana ɗaki kana wuridin. Za ka yi tabbat yada daga farko har ƙarshe 3,333. Sai kuma wannan sanda, shi ma wannan sanda za ka karanta shi ƙafa 3,333. Shi ne shahazara na shak sha hazara harag jaishun shak sha hazara na afuwa shak sha hazaharag jaishun shak sha haza harag jaishun. Duk da dai za mu rubuta muku shi a kan bidiyon ku kalla yanda za ku karanta shi da kyau, kuma ya zamana kun haddace, wato kun iya shi sosai ya yi ruwa, saboda kar wuridin ya baka wahala. To wallahi wannan aikin a rana ɗaya ake yi. Misali kamar lokacin ɓullowar rana, in ka rubuta wannan, in ka rubuta a allo, in ka rubuta shi a allo ka ainihin wato ɗaura shi a, in ka rubuta shi a allo ka ɗaura, Gunda rana yake dai duke shi, sai kai wannan wuridin. To a wannan rana ka jira zuwa faɗuwar rana, bi iznillahi ta'ala, bijahi sayyidil mursalina, buƙatan ka zai biya. Bijahi sayyidil mursalina, buƙatan ka zai biya. Kada a yi wasa da wannan sirri, sirri ne mujarrabi, an jarraba shi, kuma akan kowane irin buƙata za ka iya yin aikin ƙarshe bi iznillahi ta'ala. Don wa nan za mu dakata. Don Allah kada manta da sharing ɗin da danna subscribing. Sannan kai baƙo ne a wannan channel, don Allah ka danna mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, saboda duk lokacin da muka ɗaura wani bidiyo a ainihin sanar da kai. Kuma da Allah mana sharing zuwa ga 'yan uwa almajirai, domin kowa ya gani, kowa ya ainihin wato amfana. Masha.